Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar wa al'umman ƙasar Najeriya cewa babu wani mutane ko wata ƙungiya da ke yin tasiri a sauye-sauyen tattalin arzikin ƙasar. Shekara ɗaya bayan juyin mulki da sojojin Nijar suka yi, ƙasar na ci gaba da fuskantar sabbin ƙalubale yayin da hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum zai iya fuskantar hukuncin kisa. Yayin da ake shirin gudanar da zanga-zanga a Najeriya, rundunar 'yan sanda ta ɗauki mataki a birnin tarayya Abuja. 'Yan bindiga sun kai kazamin farmaki kan bayin Allah a masallaci a ƙauyen Katakba da ke karamar hukumar Toto a jihar Nasarawa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar wa al'umman ƙasar cewa babu wasu mutane ko wata ƙungiya da ke yin tasiri a sauye-sauyen tattalin arzikin ƙasar. Shugaban ya kuma jaddada cewa shine ya ɗauki nauyin yaƙin neman zaɓensa da kansa ba tare da wani hakki na mutum ko hukumomi ba. Yayin ganawarsa tawagar shugabannin addinin Musulunci ƙarƙashin jagorancin Balalau a fadar gwamnati a ranar Alhamis, Tinubu ya danganta nasarar zaɓe da ya samu da sa hannun Ubangiji da tsare-tsare da kuma goyon bayan 'yan Najeriya. Babu wasu mutane da ke juya gwamnati na da ake kira da kabal, bani da waɗanda suka tallafa min ko kuma ɗauki nauyin yaƙin neman zaɓe na. Duk wani kuɗin da aka kashe lokacin yaƙin neman zaɓen daga aljihuna suka fito. A wasu lokuta ma irin kalubalen da nake fuskanta a lokacin sai a hankali, amma Allah maɗaukacin sarki ya race ni zan zama shugaban Najeriya, in ji Tinubu. Shugaban ya kuma jaddada buƙatar mayar da hankali kan makomar 'yan ƙasar, inda ya ce abin da ya kamata a yi musu sanya zukatansu shine makomar 'ya'yanmu. Muna da abubuwa da yawa da za mu koya musu akan abin da ake buƙata don zama ɗan ƙasa na gari. Shekara ɗaya bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a Nijar, ƙasar na ci gaba da fuskantar ƙalubale. Har yanzu dai hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum da iyalansa a na tsare a hannun sojoji da suka yi juyin mulki. Ana kuma nuna damuwa kan cewa za a iya tuhumar Bazoum da laifin cin amanar ƙasa da kuma yiwuwar fuskantar hukuncin kisa. Mr. Coulibaly, lauyan Bazoum, ya shaidawa BBC cewa gwamnatin mulkin soji na shirin gurfanar da hamɓararren shugaban ƙasa a wata kotu na musamman. Idan aka same shi da laifin, Bazoum na iya fuskantar hukuncin kisa ta hanyar harbi da bindiga. Gwamnatin ƙasar bata tabbatar da ko musanta wannan zarge-zarge ba. Shekara ɗaya bayan juyin mulkin ƙasar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahmani Tchiani, har yanzu ba a san makomar ƙasar ba. Sojojin sun hau mulkin ne da alkawarin magance matsalar rashin tsaro da farfaɗon tattalin arzikin ƙasar. Sai dai masana sun lura cewa duk da waɗannan alkawura, an kashe sojoji da dama kuma rashin tsaro na ci gaba da yin tasiri a rayuwar fararen hula. A yayin da ake shirin gudanar da zanga-zanga a Najeriya, rundunar 'yan sanda ta ɗauki mataki a birnin tarayya Abuja. Rundunar ta baza jami'anta 4,200 lunguna da sako a birnin domin daƙile tashin hankali yayin zanga-zangan da za a yi. Mai magana yawon rundunar Josephine Ade ita ce ta bayyana haka a ranar Juma'a 26 ga watan Yuli na 2024, kamar yadda Channel TV ta rawaito. Rundunar ta ce ta ɗauki wannan mataki ne domin kare rayuwa da kuma dukiyoyin al'umma saboda zargin shigan miyagu ciki. Ade ta ce su kai samame wasu wurare na musamman ko kuma maɓoyar muyagu da haɗin kan sauran jami'an tsaro a birnin tarayyar Abuja, kamar yadda The Punch ta tattaro. Rundunar 'yan sanda a Abuja ta baza jami'inta a birnin saboda shirin zanga-zanga game da halin kunci da ake ciki. Mun ɗauki matakin ne domin kare masu zanga-zanga da kuma daƙile masu shirin kawo rigima a gwagwarmayar. An baza jami'ai da kuma kayan aiki lunguna da sako Abuja tare da binciken ababen hawa da taimakon sauran jami'an tsaro, in ji Josephine Ade. 'Yan bindiga sun kai kazamin farmaki kan bayin Allah a masallacin ƙauyen Katappa da ke karamar hukumar Toto a jihar Nasarawa. Rahotanni sun nuna cewa 'yan bindiga sun hallaka mutane biyar a masallacin a lokacin harin gabanin karasowar dakarun sojoji. Jaridan Aminiya ta tattaro cewa mutanen da maharan suka kashe 'yan gudun hijira ne da suka baro gidajensu saboda yawaitar hare-hare suka koma zama a masallacin. Wani mazaunin ƙauyen, Ibrahim Yakubu, ya bayyana cewa maharan sun shigo garin Da tsakar dare da misalin ƙarfe 2 na safiyar Alhamis suka taɓka wannan ta'asa a masallacin. Ya kayar da cewa dakarun sojoji sun yi ƙoƙarin kawo ɗauki ƙauyen bayan samun labarin harin, inda suka yi musayar wuta da 'yan bindigar. Ibrahim ya ce bayan gumurzu da 'yan ta'adda, dakarun sojoji sun samu nasarar tura da yawa daga cikin maharan zuwa lahira. A cewar mutumin, maharan sun aje baburansu a wajen gari, kana suka shigo ƙauyen a kafa cikin dare lokacin da mutane suka yi nisa a barci. Shugaban karamar hukumar Toto a jihar Nasarawa, Alhaji Abdullahi Aliyu Tashas, ya tabbatar da kai harin, amma bai yi cikakken bayani ba. Bayanai sun nuna cewa daga watan Fabrairu na 2024 zuwa yau, maharan sun kashe dakaci da dakarun sojoji da dama a ƙauyen Katabka a hare-hare daban-daban da suka kai. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.